Na mutumin da yake so ya samu farin jini da kwarjini a cikin zuciyoyin halittun Allah. Duk wanda ya kalle ka, ya je yana matuƙar ƙaunarka, ya je yana matuƙar son ka a cikin zuciyarsa, baya ƙaunar abin da zai same ka ko abin da zai raba shi da kai. So wannan sirrin bai da wata wahala. Abin da ake samuwa shine fararen goro, ko na rabon goro, ko na ɗaurin aure, ko na suna. Duk wanda ka samo zai yi da izinin Allah. Sai ka samu nonon kurciya, abin nan da nake baku dai maganin kwalba, sai ka haɗa ka dake. Idan ka dake ka shanya ya bushe, sai ka ƙara dakewa ya koma gari. Idan ka dake shi ya zama gari, sai ka raba shi biyu. Tsakin bayan ka tankaɗe za ka riƙa wanka da shi, shi kuma garin ka sa a nono ka riƙa sha tsawon sati guda. Billahi lazi ɗan uwa sai kama halifa addu'a in Allah ya yarda. Wanda yake so in ƙara bashi sirrin da ba zai bugu ba, in dai ki bugu ne, zaburo faɗi ko in ce masa gau, duka wannan yanayi. Ka ba ta gidan turwa, ta tsawo da take tsakiyar gidan turwa, za ka je ka kwari sayanta. In ka kwari sayanta, sai ka zo sai ka samu, idan ka kwari sayanta shi kaɗai yana yi, amma ka samu kuɓewa wadda gara ta ci ta faɗi da kanta, ita ma ka kwari ɓawanta, sai ka ɗan yi ɗan tuƙa ta hagu, ɗan karhu, ɗan ƙarami wanda zai shiga nan ɗinka, ko kuma ka yi wanda zai shiga dantsanka. Alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, matuƙar kai ba a haɗa shi da kuma ba da za ka yi ɗinke ma. Na rantse da kaɗaitar buwayar Allah ba za ka bugu ba, duk uban da ya zaburo gare ka sai ya faɗi. Kuma an ka ɗaga hannu ka sa hannu ka bubbuge wa mutum baki a zanna lahiya. Wannan mujarraban ne, amma da izinin Allah, ban bara dan wani cuci wani ba. A sharan saboda annabi dan al'ummarsa ta ƙaru. Ine ma kowa fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya bar mu da manzan Allah daga almajirinku Halifan Fada Jibiya. Allah ya bar mu da manzan Allah. Ine muku barka da shigowa wannan wata mai albarka. Ubangiji Allah ka sada mu da alkhairin da ke ciki. Allah ka sa ibada mu ta zamo karɓaɓɓiya. Dan Allah jama'a a riƙa sharing saboda al'umman ma'aiki ta ƙaru. Ni da na ba da ba dan bana so ba, kuma ba mahaukaci ba ne ba ne. Kai ma da zaka sharing ba wai dan kana da buƙatar abin da zaka yi amma ka tsaya ka sharing, to ba wai dan baka so ba ne ba yasa ka tsaya ka sharing, a kana so ne yasa ka tsaya ka sharing, dan al'umma ne ta ƙaru. Allah ya bar mu da manzon Allah. Ine muku fatan alkhairi. Allah ina kamun kafa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda suke bibiyan mu a cikin wannan tacin namu, suke ɗaukar sirrika namu, Allah Ubangiji dan hasken goshin Annabi Muhammadu, dan kunyar manzon Allah da kake ji, Allah ka sa yardarka da biyan buƙatarka a cikin abubuwan da muke bayarwa. Allah dan kusanci da sirrin da ke tsakaninka da Annabi Muhammadu, duk wanda ya yi liking da wanda ya yi comment da wanda ya mana reposting, Ubangiji Allah ka yaye mai talaucin duniya, Allah ka yaye mai talaucin lahira. Ubangiji Allah ka rufe asirin shi duniya, Allah ka rufe asirin shi lahira saboda Annabi Muhammadu. Ina muku barka da Juma'a. Wannan shine dare na farko kenan a cikin Juma'a, a cikin darere da muke da su guda huɗu a cikin wannan wata mai albarka. Dare ne wanda yake ba na wasa ba, dare ne wanda yake na ganawa da Ubangiji. Ya dan uwana, idan kana da wata buƙata ko wace iri ce, ka tashi ka gaya ma Allah a cikin wannan daren na Juma'a. Wallahi tallahi ba za ka gushe ba daga inda ka gama wannan addu'an ta ka gama sallar ka, sai Allah ya amsa maka bukatarka. Dalilin Muhammadin Rasulullahi. Dan haka duk wanda ya sharing da wanda ya mana liking da wanda ya mana comment, Ubangiji Allah ka biya masa buƙatar shi, Allah ka yanke masa dukkan wahala da kunci a cikin wannan wata mai alfarma, albarkan Muhammadin Rasulullahi. Ina ma kowa fatan alkhairi daga almajirinku Halifan Fada Jibiya. Ina ƙara tawassali da manzon Allah. Duk wanda ya ɗauki sirri na, Ubangiji Allah ka sa yardarka, Allah ka sa amincewa ka, Allah ka sa biyan buƙata a ciki saboda annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Allah ina ƙara kamun kafa da sai da Faɗima kamun wannan a gurinka bai ba komai ba ne ba a gurinka. Allah duk wanda ya ganni yana son ya kawo min buƙata a gurina kan ta zo na ji, Allah dan kunyar Annabi Muhammad da kake ji, Allah ka biya masa wannan buƙata kowane ne. Allah Ubangiji ka sa yardarka a cikin abin da zai ɗauka saboda Annabi Muhammad. Ina muku fatan alkhairi. Duk wanda ya mana shiya da wanda ya following ɗin mu, Ubangiji Allah ka ɗauke masa kuncin duniya da lahira saboda annabin rahama, saboda albarkar wannan wata. Allah ya bar mu da annabi. Ina muku fatan alkhairi daga almajirin Halifan Fada Jibiya. Wannan shine tsarabar Juma'a ta addu'a ce kuma da farkar da mutane daga bacci, kan mutum ya wuce wannan daren na darere da muke da su guda huɗu a cikin wannan wata mai albarka. Allah ya bar mu da manzon Allah. Ine ma kowa fatan alkhairi. A sharin da yan uwa su ƙaru.